Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta yi Allah wadai da kalaman Sanata Ali Ndume na cewa shugaban ƙasa Tinubu na iya shan kaye a zaɓen 2027 mai zuwa. Ministan Ayyuka David Umahi ya ce zai ci gaba da goyon bayan shugaban ƙasa Bola Tinubu bisa yadda yake tafiyar da salon mulkinsa. Ƙungiyar Serap ta buƙaci shugaba Tinubu da ya gaggauta dakatar da ministan Abuja daga aniyar kulle ofisoshin jakadancin ƙasashen waje a Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya ce ko kaɗan shugaban ƙasa Bola Tinubu bai bi hanyar da ta kamata ba wajen cire tallafin man fetur a Najeriya. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana daga nan Matashiya TV. A yau muna Talata 14 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Jam'iyyar APC ta ƙasa ta nuna rashin jin daɗin ta bisa kalaman Sanata Ali mai wakiltar Borno ta Kudu a Majalisar Dattawa Sanata Ali Ndume da yi a kan shugaban ƙasa Bola Tinubu, tare da kalaman wato na nuna faɗuwa a gare shi a zaɓen 2027. A wata hira da aka yi da Ndume a Channels TV, ya bayyana cewa yana tausayin shugaban ƙasa Bola Tinubu kan matsayar da ake ɗauka, domin gwamnoni 22 na jam'iyyar PDP ne suka mara wa tsohon shugaban ƙasa wato shugaban ƙasa Goodluck Jonathan baya, amma duk da haka ya sha kaye a zaɓen shekarar 2015. A kalaman na Ndume, ya ce duk da goyon bayan sake ɗarewa wa'adi na biyu ga gwamnonin APC da wasu mutane ke yi wa Tinubu, hakan ba zai hana Tinubu ya fuskanci irin abin da Goodluck Jonathan ya fuskanta a 2015 ba. Sannan kuma Ndume ya ce baya goyon bayan sake ɗarewar shugaba Bola Tinubu mulki a wa'adi na biyu. To sai dai a wata sanarwa da jam'iyyar ta APC ta ƙasa ta fitar ta hannun daraktan yaɗa labaranta Bala Ibrahim, ya ce Sanata Ndume yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, amma kuma banda yin kalaman da suka saɓawa doka. Sanarwar ta ce a kodayaushe jam'iyyar na yin maraba da jin ra'ayoyi daban-daban daga mambobinta, inda ta ce ya zama wajibi ra'ayoyin su kasance cikin doka da kuma tsarin jam'iyyar. A nan kuma ƙungiyar Serap a Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya dakatar da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike bisa barazanar da ya na kulle ofisoshi 34 na jakadancin ƙasashen ƙetare da ke birnin tarayya Abuja. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a jiya Litinin, ta buƙaci shugaba Tinubu da ya baiwa Wike umarnin janye aniyarsa ta kulle ofisoshin. Sanarwar ta ƙara da cewa matakin na ministan ya saɓa wa sashi na 22(1) cikin baka na yarjejeniyar da aka ƙulla kan ofisoshin jakadancin ƙasashen waje. Ƙungiyar ta ce matuƙar ya ɗauki matakin rufe ofisoshin, hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. A don haka ƙungiyar ta buƙaci shugaba Bola Tinubu da ya gaggauta dakatar da Wike daga wannan mataki da yake shirin ɗauka. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu bai bi hanyar da ta dace ba wajen cire tallafin man fetur a Najeriya. Obi ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi da Arise TV. Ya ce duk da yana goyon bayan cire tallafin man fetur, inda ya ce hanyar da aka bi wajen cire tallafin na cike da ƙalubale a cikinta. Obi ya ƙara da cewa daga cikin manyan ƙudurori a lokacin zaɓen dusa na dubu wato a lokacin zaɓen 2023 da ya yi akwai cire tallafin man fetur. Yana mai cewa zai cire tallafin ne ta hanyar da 'yan ƙasa ba za su shiga cikin wani hali ba. A cewar sa, kafin cire tallafin man fetur, abu na farko da ya kamata a fara yi shine kawo ƙarshen cin hanci da rashawa Tare da bayyana hanyoyin da za a yi amfani da kuɗaɗen da kuma bijiro da tsare-tsaren da za su faranta wa 'yan ƙasa. Sannan Obi ya kuma ce rashin tsari da baiwa manyan ayyuka fifiko sama da tsaro ne ya haifarwa da Najeriya faɗawa a cikin wani hali. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo labaran zai ɗora.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ministan Ayyuka David Umahi ya bayyana cewa yana goyon bayan yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ke tafiyar da salon mulkinsa, yana mai cewa zai ci gaba da yi masa biyayya a kodayaushe. Umahi ya bayyana hakan ne a Abakaliki a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Ministan ya ce ya yi matuƙar farin ciki da jin daɗi bisa yadda shugaba Tinubu ya yaba masa bisa ayyukan ci gaba da ya samar. Umahi ya bayyana cewa yabon da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi masa ya wuce ƙimar tiriliyan 1 na dala a gare shi, inda ya ce hakan ya nuna cewa yana gudanar da abin da ya kamata. Ya ce dukkan wanda ya ci amanar shugaban ƙasa Bola Tinubu, matuƙar ya samu goyon baya daga gare shi, zai fuskanci fushin Allah. Kazalika Umahi ya ce ba zai gajiya ba wajen ci gaba da yi wa shugaba Bola Tinubu addu'a da masoyansa da suke yaba masa akan yadda yake tafiyar da sha'anin gwamnatinsa. Manyan magoya bayan jam'iyyar PDP da dama ne a jihar Legas suka tabbatar da ficewarsu daga cikinta tare da ayyana jam'iyyar APC a matsayin jam'iyyar da suka koma. Daga cikin waɗanda suka fice daga jam'iyyar ta PDP a Legas ciki har da kakakin jam'iyyar na jihar Hakeem Ambode. A taron manema labarai da kakakin jam'iyyar ta PDP a Legas suka yi a jiya Litinin, ya sanar da ficewarsu daga cikin jam'iyyar da kuma komawa APC. A yayin taron, Ambode tare da wasu manyan shugabanni a jam'iyyar ne suka sanar da ficewarsu daga cikinta. A cewar Ambode, shi da wato sauran masu sauya sheƙar sun samu ƙwarin gwiwa ne daga Abdul Aziz Adeniran, wanda ya kasance ɗan takarar gwamna a PDP a 2027, inda a halin yanzu shi ma yana cikin jam'iyyar ta APC. Sannan a halin yanzu jam'iyyar PDP tun daga kan matakin ƙasa har zuwa jiha sun sauya daga kan dukkanin tsare-tsaren da aka kafa ta. A nan kuma rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da hallaka wasu 'yan ta'adda da dama masu tarin yawa a wasu hare-hare da suka kai a sansanoninsu ta sama da ƙasa da ke jihar Yobe. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a jiya Litinin, ta ce jami'an sun kai harin ne a kan mayaƙan na Boko Haram da ISWAP ne a sansanoninsu da ke Inzalgana a cikin ƙaramar hukumar Gujba ta jihar.
Sanarwar ta bayyana cewa sun samu nasarar ne a safiyar ranar Litinin ɗin, kuma daga cikin 'yan ta'addan da aka hallaka ciki har da wani babban kwamandan mayaƙan Boko Haram, Amir Malam Jidda, a ƙauyen Gwargware da wato da Malamti. A yayin hare-haren, jami'an sun kuma samu nasarar ƙwato babura, bindiga ƙirar AK-47 da kuma harsasai daga manya wato daga kwamandan 'yan ta'addan Malam Jidda da aka hallaka. Masu kallon mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.